Za mu yi bayani akan wato duniyoyi kuma da taurarin da suke cikinsa. A farko dai, wannan taswirin da kuke ganin nan, da Larabci ana ce masa, a Hausance ana ce masa haiha. A Hausance ana ce masa haiha, amma a Turance ana ce masa angle at a circle. Ga waɗanda suka yi geometric expression a makarantar boko, waɗanda suka yi mathematics, a cikin geometric expression shine wannan angle at a circle wanda aka ce masa 360 degree. Ina fatan gane, domin idan daga baya za mu lissafa daga nan da baki ɗaya 360 degree ya bamu. Menene ma'ana degree? Shine daraja. Ina fatan gane, wannan yana da darajoji 360. Ina fatan gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan duniyoyin, ya tsara shi yadda yake so, sannan ya raba shi gida 12. Wannan gidajen 12n da kuke ganin nan, wannan shine gidan farko, wannan shine ainihin gidan farko, wannan shine gida na biyu, wannan shine gida na uku, Jauza'a, Sultan shine gida na huɗu, Asadu shine gida na biyar, Sumbula shine gida na shida, wato Mizanu shine gida na bakwai, Akrabu shine gida na takwas, Kausu shine gida na tara, Jadiyu shine gida na 10, Dalu shine gida na 11, sannan Hutu shine gida na 12. Waɗannan gidaje guda 12 inda ake da shi kenan a cikin ilimin taurari. Ina fatan gane. Na'am, amma ina so a yi la'akari da wani abu. Na farko, wannan shine ɗalibi, wato ana ce masa rising sun, wajen da rana yake hudowa. Wannan gurin ɗalibi kenan nan. Wannan shine saman duniya. Wannan saman duniya na dutse ne. Wannan shine saman duniya da baki ɗaya. Wannan shine garibi, wajen da idan rana ya hudo daga nan zai yi ta tafiya haka, zai zo ya ɓace a nan. Daga nan dare ya fara. Idan dare ya fara, nan shine kasan duniya. Wannan ƙarfe 12 ne na dare. Ga ƙarfe 12 rana, rana zai je saman duniya ƙarfe 12n dare. Tsakanin ƙarfe 11 na rana zuwa ƙarfe 1 rana yana saman duniya. Tsakanin ƙarfe 12, ƙarfe 11n dare zuwa ƙarfe 1 na dare, rana yana kasan duniya. Ina fatan gane. Na'am, amma abin da nake so mutane su gane a nan, waɗannan burujai inda kuke ganin nan, wannan shine gidajensu kamar yadda kuka ganin nan haka yake. Amma wannan ainihin burjin nan za ka iya iske shi a ko'ina. Misali, wannan burjin Himlu, idan ya fara tafiyarsa, zai yi awa 2 a gidansa, 2 hours a gidansa, zai yi 2 hours a gidan Hutu, zai yi 2 hours a gidan wannan gidan burjin Dalu, zai yi 2 hours a Jadiyu. Idan awa 6 kenan, ma'ana tun lokacin da rana yake hudowa, awa 6 yake yi kafin ya je saman duniya. Sannan zai fara wani tafiya, ya yi awa 2 a nan, ya yi awa 2 a nan, ya yi awa 2 a nan. Idan ka lissafa ya zama awa 12. Abin da ya fara daga ƙarfe 6 na safe, inda tsakanin lokacin da rana ke hudowa zuwa magariba, ana samun awa 12. Ina fatan gane. Idan rana ya zo ya shige tana, sannan zai fara tafiyan dare, ya yi awa 2 a nan, ya yi awa 2 a nan, ya yi awa 2 a nan. Idan zai kara yin wani tafiya awa 6, sannan sai ya je kasan duniya. Ina fatan gane. Sannan ya fara wani tafiya awa 2 a nan, awa 2 a nan, awa 2 a nan, sai ya kara je ya je ya hudowa. Daga nan zuwa nan awa 12, daga nan zuwa nan awa 12, haka aka samu awa 24. Nan bari mu tafi kan darasinmu a kan tsaye. Ina fatan gane. Wannan burujai juyawa yake, siyasa ake ce duniya yana juyawa, amma waɗanda mu da muke cikin duniyar ba za mu taba sani ba. Allah shi kaɗai ne masani game da yadda ya yi halittarsa. Na'am, wannan shine ardu.
Wannan shine duniya namu. Wannan duniya namu da muke ciki shine yafi kowane duniya kankanta. Al'aridu kenan. Wannan shine duniya da muke ciki, da dukkanin wani halittan da Allah ya yi, mutane, aljanni, bishiyu, komi a nan gurin suke. Ina fatan gane. Sannan Allah ya yi alkamar. Alkamar shine mafi kusanci da duniyan da mu muke ciki. Wannan gidan shine gidan alkamar, shine ainihin gidansa, amma shi ma yawo yake, yana zagayewa ne wannan duniyoyin, yana zagaye su. Ina fatan gane. Sannan akwai Shamsu, ka gan gidan Shamsu na, shine mafi kusanci da alkamar. Sannan akwai taurari guda biyu waɗanda suka su ne mafi kusanci da wannan Shamsu. Akwai Udaridu, sannan akwai Zaharatan. Udaridu ga gidan, bari mu yi amfani da wannan gidan. Ga gidan Udaridu a nan. Mafi kusanci domin tafiyan darajan da yake tsakanin Udaridu da Shamsu baya wuce tafiya 20 da wani abu. Tafiya 20 da wani abu shi ne yake tsakanin Udaridu, shi ne yake tsakanin Udaridu da Shamsu. Wanda yake kusanci da shi shine kuma Zaharatan, wato Zaharatan shi ne mafi kusanci. Waɗannan taurari guda biyu su ne mafi kusanci da rana. Shi yasa a cikin tafiyarsu ba za a taɓa samu wai ko tasilisi ko ba za a taɓa samu ko tasidisi ko tasidisi ba, sai dai mu ƙarana, domin tsakanin tafiyan wannan da wannan da wannan duk ba sa wuce 20, 45, domin tsakanin wannan da wannan tafiya 20 da wani abu ne tsakanin su, baya wucewa haka. Kuma tsakanin Shamsu da wannan baya wuce tafiya 40 da wani abu. Kaga ba wani zance tasidisi. Kuma tasidisi ya fara daga daraja 60, tafiya daraja 60. Ina fata an gane. Na'am, sannan akwai wasu taurari, akwai Muriha. Muriha, bari mu yi amfani da Akrabu, shi ma gidansa ne. Akwai Muriha. Na'am, sannan akwai Mushtari. Mushtari shi ne mafi girman taurari daga cikin taurarin da Allah Subhanahu wataala ya halitta. Shi ne mafi girman taurari. Sannan akwai Zuhal. Ka gan gidan Zuhal na? Wannan abun ya yi karanci. Wannan shine gidan Zuhal. Ka gan Zuhal. Sannan akwai Uranus. Ka gan gidan Uranus na? Wannan shine tambarinsa. Sannan akwai Neptune, ka ga gidansa na. Na'am, waɗannan taurarin da kuke ganin nan, kowanne su suna da direction nasu, suna yawo ne according to their direction. Alkamar shi haka shi yake yawo, domin duk waɗannan taurarin da kuke ganin nan suna tafiya ne anti-clockwise. Haka taurari suke tafiya, sai dai taurari guda ɗaya amma za a zo gare shi, shine North Node, anti-clockwise. Sannan alkamar, ashamsu shi ma haka yake tafiya, haka shi ma yake tafiya. Udaridu shi ma haka yake tafiya. Dukkansu suna zagaye duniya ne, amma da sauri daban-daban. Wannan Zaratan shi ma haka shi ma yake tafiya ya zagaye duniya. Haka ma Muriha shi ma har ya je ya zagaye duniya. Sannan Mushtari shi ma haka yake zuwa har ya gama zagaye duniya. Haka ma Zuhal, haka shi ma yake tafiya har ya je ya gama zagaye duniya. Haka ma Uranus, haka ma Neptune, haka suke tafiya suna zagaye duniya da baki ɗaya. Amma kowanne su suna da sauri daban-daban. Alkamar shine taurari mafi sauri, yana amfani da kwana 27 da kwata, kwana 27 da three quarter shine yake yawo. Wannan Shamsu shine yake amfani da wata ɗaya, kwana 30 yake kafin ya gama zagaye duniya. Ina fatan gane. Amma abin da nake so mutane su yi la'akari game da duk waɗannan abubuwan da muka yi ɗin nan, kowane taurari idan yana yawo, idan yana tafiyarsa a cikin directionsa, dukkanin wani halittu da suke cikin wannan duniya, wato aridu, Abin yana tasiri a jikinsu.